Wani mummunan labari mara daɗi cewa an shiga gidanku, 'yan fashi sun shiga sun muku sata. Allah dai ya sa dai babu dai wani wanda suka raunata ko?
A'a, ba su taki kowa ba, kawai dai kayayyakin suka kwasa. Ashe sai da ya faɗa ma yadda na ce ba kar ya faɗa tun da baka jin daɗi. Kar hankalinka ya tashi.
Sai na ce masa ma kada ya faɗa, kada ya gaya muku, ya ƙyale ku, ku yi tsaman ku saboda matsalar nan ta abin hawa. Kuma sannan yanzu a cikin wani kuncin hali da ake ciki na rashin abin hannu. Yanzu abin da za ku kashe ai ba kaɗan ba ne.
Wallahi, to aikan su suka yi mawa. Da abin da mutum ya ai kai ne.
Gaskiya ne. Allah mai da alheri. Allah kiyaye gaba. Allah mai da alheri. Na gode, na gode, na gode.
Maryam, wato ba na son rabuwa da ke daidai da minti 2, domin kin zama wani sashi na jikina ko ma na cikin zuciyata. Maryam, tafiyan nan da zan yi dole ce ta sa. Matata ce take ce min waya tun jiya. Na je jikin ɗana Nura ya yi tsanani. Kin ga dole ya kamata in je. Amma tilas zan rabu da ke kwanaki biyun nan da zan yi. Kamar yadda na gaya miki, wannan karin magana dole a juya shi. Da sabuwar zuma ni zan yi magani. Da kin san yadda matsayinki yake a zuciyata, ni nake jin yadda kike a raina. Da baki ce haka ba, Maryam. Ba sai na kirgawa, ga wannan. Kwana 2 kawai zan yi, na san za su ishe.
Da wani ƙoƙari kuma? Shin an gode, Allah ya saka da alheri.
Amin. Maryam, wani hanzari ba gudu ba. Ina so ki riƙe min alƙawari. Ki kula min da kanki.
Yanzu kai haka na tunanin akwai wanda zai samu gurbin zama a cikin zuciyata bayan kai?
Domin na san halin zuciya da kuma yanayi na rayuwa. Kada wani ya shigo ya maye gurbi na.
Ni dai har gobe ina kuma tabbatar maka don Allah kar ka tafi ka kasa dawowa yau. Ka tuna cewa da tsohuwar zuma ake magani.
Haka ne Maryam. Amma yadda kika shiga raina, kika shiga zuciyata, Maryam, abu ne mai wuya na cire ke daga zuciyata. Kuma kamar yadda kika ce da tsohuwar zuma ake magani, haka ne. To ni amma wannan karin magana a kaina zan canza shi, da sabuwar zuma ake magani. Ke ce sabuwar zuma.
Ya na kin shirya, ina zaki?
Wallahi Umma, babu Hafsa ce ba ta da lafiya. Shine na ce bari in je in gaishe ta.
Allah ya sauwaƙe. Waye baki wannan wayar kuma?
Umma, wayar babu Hafsa ce ta zo da ita makaranta. Shine ta manta ta, shine na ce yanzu bari in tafi mata.
Kin ga dan Allah dakata. Kwanan nan din na ga al'amuran ki sun caccanja. Ki sa abu da nake so da ke? Ki kula da kanki. Ki kiyaye kanki. Ki kuma tsare mutuncinki. Kina ji na ko? To kar ki daɗe.
Sai na dawo.
Kar ki daɗe fa.
Insha Allah. Sai na dawo.
Wato Alhaji Huzaifa, ƙwarewa da sanin makama aiki shine aiki. Kaga wannan tauraruwa mai wutsiya kenan, ganin ki ba alheri ba, idan kuma an ganki za a samu abin da ake nema. In dai kaya ne wannan wajen safara kaya wannan daga kan yan shekara 11, 12, 13, 14, 15, tsohuwa kuma daga kan shekara 35 ko zuwa sama, to wannan ƙwararre ne a wannan. Saboda haka in ka riƙe wannan baka da matsala, kaya kana da su kawai.
Barau kenan.
Barau kenan.
La ilaha illallah. To abin da muke so kenan.
Ai ka zo kat kenan. Nan ai shine matsaya.
Yawwa. To Barau zaka fara dutin ka insha Allah.
Barau, ji ka abinka. Za ku haɗu.
Ai da gode Alhaji.
Yawwa. Da Allah an tashi a dan.
Ai ba wanda ban kame ba.
Ba wanda ban kame ba.
In dai za ka ba shi kuɗi wannan, to shi wannan kaya ba matsala ba ne.
To ai an gama. Ai da kuɗi ne wannan, ai ba damuwa na ba ne ba.
Yawwa, abin da za ka Saboda haka gashi nan zan ba zai zo ya same ka.
To shikenan, ba matsala.
Ai da ka ne.
Barau, je ka abunka.
To shikenan.
Je ka abunka.
Da ka ba haka, Alaji.
Je ka, yanzu ma na wuce haka. Na wuce haka. Je ka abunka, ai saboda na raba aiki.
Amma fa gaskiya Alhaji, na ji daɗi sosai wallahi.
Saboda haka Idan ma transfer kake so a yi ma nasu, duk ana yin transfer.
Yawwa.
Eh, sai a yi ma transfer su.
Yawwa.
Kware kuwa.
To alhamdulillah.
Shine.
Na gode sosai.
Abokina Ado.
Ina jin ka.
Wai me ka fahimta game da mai unguwa ne? Da sa shi ake abun nan wallahi.
Da sanin su ma sosai ma kuwa.
Gaskiya ta tsamar ya mu dole.
Ba ga shanshan da lauje sun sa ba?
Haka ne.
To duk ranar dubun ta cika za ka gani idan ka.
An ta tsamar ya mu dole.
Wannan haka yake.
Tabbas da sa ne shi.
Ƙwarai ma kuwa, ai buri ya kama da mutum.
Ƙawata Maryam, kin san abin da ya kawo ni gidanku yanzu? Na zo ne mu tattauna maganar mu. Saboda na san kina da buƙatan kuɗi. Saboda matsalan yau da kullum.
Gaskiya ne ƙawata.
Amma akwai wani albishir. Na miki wani sabon saurayin da zaki dinga wankansa.
Dan Allah ƙawata.
Amma fa zai dinga zuwa gidanku zance.
Ƙawata. Duk da dai kin san halin ma'aifina, amma ba komai. In Allah ya yarda za a san yadda za a yi, ba zai gagara ba.
Kar ki damu, za mu san yadda za mu yi. Kina tare da ni. Kika ce ba ki yarda da ni?
Sai sa nake bala'in sanki.
Na yi ni baba.
Lafiya lau. Ina hake ne masa alele?
Ban ga shalele ba baba, lafiya?
Shi neman sa nake yi so maganin ciwon kai da kuma maganin jiki. Ciwon jiki.
Ko in je in karɓa in je in siyo ma.
A'a! Kai ba ka da ƙwaƙwalwa, ba ka da nutsuwa, kuma sannan idan na aike ka shirme za ka yi mun, kuma baka san wajen ba. Shi ne ko ya san wajen, shi kuma na saba da aika kowane lokaci. Kai ko na aike ka na kwatanta maka, kwakwalwarka ba ta ɗaukan kwatance, ba ta ɗaukan kwatance, saboda haka san san ka je ka nemo mun shi ka ce maza ya zo.
Ina zuwa.
Baka ga babanku a hanya ba?
Maka hadda shi aike ne yace in duba shalele zai je siyo mai maganin ciwon jiki kuma.
A ina ka gan shi?
Yanzu maka hadda shi a hanya.
To ai neman sa ake yi. Neman sa ake yi, haɗa kayansa gabaki ɗaya zai bar gari. Wallahi wayo yi maka. Mu je ka nuna min inda yake.
Hafsa, nan ne gidan su bebin tawa?
Nan ne gidansu.
Kai, amma fa yar babban gida ce. Ya kuma har yanzu bata fito ba.
Ba gaya me kake ci na baka na zuba, kwantar da hankalinka.
A gaskiya ne. Yawa sannu, ya kike yan mata? Ya aiki, ya kuma mutan gida. Ya ɗawainiya yan mata? A gaskiya ne Hafsa, wannan kaya yayi. Ina ganin ta na ji kawai ni ma zuciyata ta amsa sako. Ko ba haka ba ne ba? Ya kike? Ya hutu, ya jin daɗi. To ya kuma mutan gidan? Kowa lafiyarsa kalau? Gaye gaye ba?
Yanzu bari mu tafi mu dan baku ku dan tattauna.
Yana da kyau haka. Gaskiya ne. Kai! Hafsa, kin yi abin da ake so. Da Allah in ba damuwa. Da farko ina so in ji sunan ki.
Sunana Maryam.
Masha Allah, Maryamu. Ni dai suna na Gaye, saboda duk garinmu ma da Gaye ake kira ni. Unguwarmu duk Gaye, kina cewa Gaye wajen ki za a fari.
Gaye.
To in dai ba matsala.
Ya kan ga alamun gaye.
Yawwa, ashe dai kin gane. In ba matsala ba damuwa. Ina so ki min izini dan dinga zuwa muna ɗan yin hira in ba matsala.
Ba komai, koma ne za ka ji daga gurin ƙawata.
Oke, za ta gaya mu? To shikenan, na gode.
Sai an jima.
To sai an jima. Ha, Maryam. Kai!
Gaye, ga ƙawata Hafsa. Hafsa, ga gaye.
Ya ina wuni?
Lafiya lau. Ba gajiya. Gaskiya wannan ƙawancen naku yayi kyau sosai, very important. Gaskiya kun yi matching sosai da sosai.
Amma kin san me, ƙawata? Gaskiya wani abu ne ke damuna. Kin san gurin nan da muke tsayewa, anytime babana zai iya shigowa, amma ina ganin gaye ya kamata mu sake gurin.
Eh, gaskiya wannan abun ma shawarar da kika yanke kika sake mana wajen haɗuwa, wannan ma yayi sosai. Ni kaina na ji daɗin hakan. Kin ga in na miki waya na ce ga inda za mu haɗu, na san wajen haɗuwa mu. Kin ga sai mu ci gaba da soyayya mu kamar yadda muka saba.
Gaskiya ne ƙawata, kina ɗaukan haske.
Kun san menene? Saboda jin daɗin kin sake mana wajen haɗuwa. Gashi waje silent, ba kowa a wajen. Za mu fi ɗaukar abubuwan da muka sa a gabanmu, ko ba haka ba? Gaba ɗayan ku, da ke da ƙawar taki da ke ne muku alƙawarin atamfa turmi ɗaiɗai.
Gaye, mun gode, a ci gaba da gashi.
Aye, ku zo mu je ma a baku. Ma Maryam, gaskiya na yi dacen mata aure wacce zan ji daɗinta a rayuwa.
Kai kenan. To ni kuma in ce me? In kai ka ce mun ka yi dacen mata aure, ni ma haka na yi dacen miji.
Ai sai inda na kalle ki na kalle ni, sai na tabbatar cewa ni da ke ai mun dace.
Babana ne fa, ya na ga baka gaishe shi ba kuma duk wani abu da kake.
Sorry baby, kar ki damu, wallahi ban san babanki ba ne, amma ki haƙuri.
To kakka sake, gaskiya ban ji daɗin abin da.
Na daina, Allah ya baki haƙuri. In dai har kin haƙuri, ki ɗan yi murmushin nan me sa masoya su ji daɗi dariya. Sai na ƙara tabbatar da cewa ni da ke ai mun dace.
Ah, mun dace.
Sai ma ranar.
Na yi magana, na yi magana, amma an ki a jiko. Na ce yarinyar nan ta daina tara min samari a ƙofar gida, amma daga yau ta kawo wannan, gobe ta kawo wannan, jibi ta kawo wannan. To zan ɗauki mummunan mataki a kai wallahi.
Ni fa Alhaji ban san abin da yarinyar nan ta yi maka ba, da ni da ita duk ka bi ka takura mana. Ni ban san ina kake kai kuɗin ka ba, sannan kuma kai baka yi mana ba.
Eh, saboda ban ba ku kuɗi kun ci ba ko? To ba zan ba da kuɗin ba. Ba zan ba ku kuɗin ba.
In baka ba mu ba, ai ka je ka ba wasu, ai ka yi da wata.
Kai, to ba ni da ikon in kafa doka kenan, sai a keta mun doka. To zan yi maganin ku. Ku san wata ba, ku san wata ba. Bari Ramos yau.
Ya ke ko ya labari?
Wallahi
kin janyo ni nan, na san akwai labari.
Wallahi kawa, in gaya miki, kin san me yake faruwa?
Sai kin faɗa.
Matsala ce da ni, shi yasa ma na ki bari mu yi magana a cikin gida, na jawo ki nan mu.
Subhanallahi, matsala kuma ta irin matsala?
Wallahi kin ga har waya na na siyar, amma bai biya min buƙata ba.
Subhanallahi.
Kin san meye nake so?
Sai kin faɗa.
Irin kayan nan da kuke sanyawa, kin yi kyau, kin yi fresh haka. Shine nake so ni ma in dan fito gari, ko ki gane ba?
Gaskiyarki.
Na san zaki share min hawaye ai.
Insha Allah, ai kin kawo kuka gidan mutuwa. Kin zo inda za a share miki hawaye. Ni kaina wannan canje-canjen da kika ga ina yi ba da ban Barau ba.
Allah, ƙawata.
Da ai na gama kaɗewa. Ai da ba haka nake ba. Barau wani ne, gaya miki, wani ne yana hanyar manya-manyan attajiran masu kuɗi. Duk wani hanya na wani attajirin mai kuɗi, Barau yana da connecting da su.
Dan Allah.
Insha Allah. Kuma na san Allah da na haɗa ki da shi, daga naira 1 zuwa 300,000 za a kashe miki, ba wani abu ba ne. Kar ki damu.
Shi yasa nake son ki ƙawata, akwai ki da kawo wuta.
Kar ki damu, in Allah da gobe ƙarfe 4.
Eh.
Sai ki zo ki same ni a gida, ni kuma zan kira Barau mai bayani, insha Allah komai zai zo ƙarshe.
To shi kenan.
Kin gane? Yanzu ga rana ta yi yawa, bari in raka ki gida sai in.
To shi kenan, na gode sosai ƙawata. Yawwa ƙawata, na ji daɗin zuwan ki.
Wallahi sai dai ki bari, tun ɗazu nake nan nake jira ki.
Dan Allah.
Wallahi na kira wayarki, me yasa wayarki ne bata
Wallahi ba ni da caji, kuma kin ga ina bacci.
Ayya, to ya Umma? Na ji ban ji ɗuriyar ta ba.
Tana nan lafiya ƙalau.
To ya labari?
Daidai. Wallahi ƙawa, na ji daɗin zuwan ki, dama kin san matsaloli ne.
To matsala, wani irin matsala kuma?
Sannan ƴan canji ne. Kin gane ai.
Kai ƙawata, ba ki da dama, ba matsala insha Allah. Yanzu yanda za a yi, gobe in Allah yadda ki zo ki same ni a gida. Sai mu san yanda za mu yi.
In Allah ya da ba zai gagara ba ƙawata.
Shike ne kaga shi za nake son ki kina kawo light fa.
Ba matsala, insha Allah gobe za a san inda za a yi.
Ba matsala, shi sa nake son.
Insha Allah.
Shegen kaya, tunda na ga wayarka ta samu kenan. Allah mutumin. To kayan Lagos ne ko na Kano? Na Kano. Ah, lallai babban kaya ne. Ka san kayan Kano sun fi kyau fa. Yanzu abin da za a yi maɗa a guest house, daman yanzu fita zan yi kawai ka kira ni. Eh, yanzu nan ma fita zan yi ka kira ni. To sai ka.
Dattijo, dattijo sai ka san ka girma.
Sani da fitowa.
Aboki ya nemo min kai.
Eh.
Wallahi Barau, ina da wasu matsaloli ne da dama.
To san da fitowa. Ah, haka kike? To shikenan. Eh. A to ai baki da matsala. Wallahi baki da matsala. Eh. A dai magana ne akan kuɗin makaranta wannan kat kenan. Ni mai share miki hawaye ne. Wallahi ai in dai na kai ki kin gama kasuwa. Eh. To yanzu dai kin gama shiri?
A shirye nake.
Ba ki da wani abu da zaki ɗauko a gida?
Ba abin da zan ɗauko.
Ai sai mu je. Eh, mu je. Kai kai kai, wannan alhaji ai yau kyautar abin da zai mai ina ji.
Dattijo, dattijo sai ka san.
Kwana biyu na ji ki shiru. Wai ya kuka yi ne da Barau?
Ai in gaya miki, Barau ya kai ni wurin wani alaji yana mugun sakin kuɗi.
Kar ki gaya min ƙawata.
Wallahi da gaske nake gaya miki, baki gana dan caccanja wani.
Amma shine ko ki kira ni a waya ki gaya min, wani irin aminta ne wannan?
Kin ga kwantar da hankalinki, na kira wayan ki bai shiga ba. Yanzu shirin nan da kika ga nayi, gidanku nake shirin zuwa. Sai ga ki kuma ki zo, tunda ki zo ba shikenan ba.
To yanzu ma tsaya, duk ba wannan ba. Ina sa lalata, ai ba haka muka yi da ke ba.
Ke kin ji ki salala, ki bari sai mun haɗu da Barau mana.
Sannan ki bani na Barau daban naki daban.
Yanzu shikenan, bari in na shiga ciki zan baki.
To ko ke fa.
Wato Barau, na ga duba iya na duba irin ƙoƙarin da kake da shi. Kana da himma, aikinka kuma ya nemi kyau. Abinda nake so da kai, yan gyare-gyare za mu yi. Ka san ita wannan harkar tamu tana buƙatar dole sai ana yin dan alaye.
To ya wuce.
Zan sai maka taxi.
Tasi? Alhamdulillah ai.
Yawwa. Idan ka na sai ma taxi ɗin nan, duk sanda ka gama aikin ka, ka gama balance, ka hada balance, ba sai ka kamun ba. Da safe sai ka shige ka kai banki, sai dai ka kamun tela.
An gama. An gama.
Kuma idan ka gama aikin ka ko ka samu kaya kana cikin aikin, sai kai mun waya ka ji a ina nake, ina gida ne ko ina ina ne, sai ka kawo kaya.
Kaga likafa ai alhaji ta ci gaba ko? Eh to amma alhaji hanzari ba gudu ba. Yayin da aka ce na ebo fa na kawo kaya, na ebo kaya na kawo, ba magana balas a wannan rana, dan ba zan kusanci banki ba.
Yawwa to ai nasa daban, wancan balas daban, wannan daban.
to shikenan, To alhamdulillah.
Ai kaga ai alaye ne.
Eh za a ɗauka duk
wanda kana taxi za a ɗauka, nan kwa shegen dan taxi ne. Ah, yo ban da duty na.
Alhaji alhaji.
Yawwa.
Dattijai, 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 dattijai. Dattako in an girma a san an girma, babba yaro dukkan mu martaba ake nema.
Mimi mu je mu ga alhaji, alhaji ya gani. A Allah taimaki ya ujan.
A'a, kai Barau. Amma wani abu ya yi kyau.
A'a, ina hanya ya ujan. Ai tun da na ji kiranka hankali na bai kwanta ba. Sai da na je na lalubo wannan zuƙeƙiyar baiwa ya kaga ta alhaji.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Abin da za mu yi da kai yanzu Barau, ka je. Za mu haɗu da kai, ke kuma shiga mota mu je.
Yawwa kin ga kar ki ajiye ni na rayuwar ɗan Kabiru ba, ya kamata ki ganni, kar ki min irin ta waccan ko? Eh. Kar fa ki min irin ta waccan ba. Ya kamata ki.
Ganni ni ma.
Tako in an girma a san an girma, babba yaro dukkan mu martaba ake nema. Dattijo, dattijo sai ka san ka girma, in yau kai ne gobe ba zai kasance kai ba. Rayuwa kima ido ya zama aunin tuba, kai wa ƴar wane ‘ya'yanka ma ba sa ko sha ba. Dattijai ku ne amma ku da taku ba ku ba.
Kina ina? Ke? Da rashin mutunci abinda na hana ki ashe baki hani ba. Wani iska nake tara a ƙofar gida haka? Na ga miki ko? Wato ba ki jin magana ko? Kuma ki rasa wayan da zaki tara sai irin wannan yan iska, mutum ya zo na tsefa kai sai ka ce irin dan dandin nan.
To Abba dan makarantar mu ne fa.
To bari in ga miki, idan na ƙara ganin irin wannan kin kawo ba shi ya haife ki? Na ce shi ya haife ki? Ba ni ne mahaifinki ba? Sai abin da nake so shi zaki. To idan na ƙara ganin ki da irin wannan kuma yanzu ma bari ki ga kurarsa zan yi. Kai! Fita!
Kai wa ƴar wane ‘ya'yanka ma ba sa ko sha ba.
Kana zuwa ne?
Wace ciki zuwa?
Ka shiga ciki na ga kaga na sa aiko ka ce ni shi yasa.
Uwarka ce ta aiko ni? Shin wannan gidan da kuɗin ubanka a ciki ko da kuɗin uwarka a ciki? Da kuɗinka a ciki nake ma magana? Kan ƙara ganin ka zo mu ƙofar gida. Kan kuma ganin ka nan saboda in baka san rashin mutunci na ba a tafin hannuna kake iskancin ka na haɗe shi. Fita.
Yayanta ne kai?
Uwarka ce. Ubanka ne. Fita. Ta. Ta.
Ni ya ce.
Kai wa ƴar wane ‘ya'yanka ma ba sa ko sha ba. Dattijai ku ne amma ku da taku.
Haba, mutane su dai ba su ba mutum ya huta ba, shikenan sai a taya ma abin nan haba. Abin mutum ya huta sai abin nan. Bacci ke yi ne?
Sai da na ji haka kana hayaniya a waje.
Abokaina ne wani suka zo na je zan buɗe musu ƙofa.
Na ji hayaniya a waje da niyya na in tashi in leƙa.
Me kika ce?
In leƙa in ga me yake faruwa.
Tab ija. Ai gwanda da baki je kin leƙa ba.
To.
Kware ku da akwai dalili. Ai abokin nan nawa mai idon mujiya kuda baka ganin haram sai ka lasa.
Wa kenan?
Abokina mana. Ai ba zan bari ma ki san kowaye ba in ya ganki cewa zai yi min ƙwace. Cewa zai yana son ki wallahi.
Yanzu kai a tunaninka har akwai wanda zai iya ƙwace maka ne? Ai kai ka zama nawa ni na zama naka ko?
Haka Haka ne Maryam.
ba haka ba ne?
Amma kuma yanayin rayuwa fa nake tsoro. Kin san ido da zuciya wasu abubuwa ne masu magana isu. To kin ga maganin ayi to ka a fara Maryam.
To in dai har haka ne kai ma cire wannan a cikin ranka.
Maryam, Maryam.
Shalele shalele.
Barau. Eh? Haba Barau. Gaskiya abin da kuka yi mun ba ku kyauta mun ba.
To shalele.
Kun sa ni na je na ebo atamfofin nan kuma na zo ban gan ku ba.
Ai shalele ba maganar jirgi a al'amuran nan. Ka san yanayin harƙalla ta shalele. Ba harƙalla ba ce irin ta kowa ba. Ni idan na ji waya hankali na tashi yake gaba ɗaya ma da wata harƙalla barin ta nake yi. To wannan harƙallar ta da na ji ta waya ta bi wannan harƙallar da ka kawo min.
To yanzu dai ba wannan ba. Yanzu atamfofin suna nan. Ya za a yi?
Eh, yanzu abin da za a yi shalele ka jira idan aboki ya zo. Zan turo shi zai zo zai karɓi wannan atamfunan zai kawo. Idan ya kawo za a haɗa kuɗin ka tsaf a baka. Eh, suna nan dai.
A suna nan.
An gama.
To yanzu me zan samu?
Eh, ni ma alan nake jira in ji. Eh.
Dan gagen wani abu.
Na ce ni ma alan nake jira in ji ai. Ai ban ji bane.
A gidan nan?
Wallahi ni ce a gidan ƙawata Lafiya lau.
Ya gida ya kwana Kwana biyu lafiya kalau kin buya kawai.
Ya Wallahi ina nan. To ai ke ba a ganin ki.
To ya labari?
Maryam, gaskiya kina ban mamaki. A ce babanki yana da kuɗi ga irin wannan gidan amma ba a sakan miki. Ke ni fa ni ce gaskiya fa sai duk sati sai na yi ƙarya wallahi. An bani kuɗi. Ƙarshe ma sai na san yadda ne aka sai min mota. Gaskiya nake gaya miki. Dole ai. Kaf a wannan gidan?
Fauziya kenan, mota fa kika ce?
Nake gaya miki.
Mota fa.
Wallahi mota. A wannan
Ke kanki kin san halin abba na. Wanda ko anko na ce man barantana man shafa, idan na ce man cewa ke shi kuɗin shi ba na anko ba ne ko man shafa, to ya za ka yi da mutum?
To.
To ya zan yi mai? Ko kuke ganin haka, amma gaskiya tunanin da kuke ba haka ba ne.
Wannan abban naki siki.
Na kawai ki manta da wannan, ni kaɗai na san irin ma'aikon da Allah ya bani. Ko kuke ganin haka?
Allah ya sauke.
Amin amin.
Ni zan wuce gaskiya.
Wai har za ki wuce?
Wallahi zan wuce.
In ce dai ba haushi kika ji.
A ba ya san.
To bari in taka ni.
Ta
Ku je da ki gaida gida.
Hajiya Hauwa. Ya garin?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya lau.
To madalla. Wato ni abin da ya kawo ni gurinki yanzu ba wani abu ba ne ba. Ina so ki sa a ranki cewa duk abubuwan da suka faru a baya sun wuce. Idan har za ki amince da ƙudirina, na zo ne domin na nemi aurenki.
Aure kuma?
Kamar yaya kenan?
Wani irin aure? Wata zaka aura a gidan nan ko ni?
Aha, ba da Allah. A'a. Ya kamata dai ki je ki tunani tukunna ki gani.
Ba tunanin da zan yi, aure tsakanina da kai ai ba zai yiwu ba.
Amma ai ba za ki yanke hukunci ba yanzu.
Mun riga mun gama harkokinmu a waje, sannan ka zo ka ce za ka aure ni, ai ba zai yiwu ba.
To shikenan, ba matsala.
Bariki, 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 alalen gero.
Ai cewa ne bari in matso in zo in ji menene kiran nan ne.
Yawwa Barau.
A'a. Me ke goyin?
Dama magana nan da muka yi da Alhaji. Gani na zai raina min hankali.
Eh.
Kaji wai ni zai aura.
Eh? Ah, ke ƙyale shi. Wallahi ba a layin muke ba.
Aure wai ni zai aura don rainin hankali.
Ai kwata kwata ban matso ni wannan layin ba. To kin ga rabu da shi. Yanzu dama ɗazumin yin waya da Musa. Ya gaya min akwai sababbin alazai.
Kai Barau.
Da suka zo sun kira shi. Ya ce zai neme ni, zai haɗa ni da su. Idan ya haɗa ni da su, ni ma zan haɗa ki da su.
Yawwa, haka nake son.
Shi daga karyewa a ciki kuma shi kenan sai hankalinsa ya tashi.
Wallahi.
Mu ba wannan layin muke ba.
Gaskiya sosai ma.
Ba yanzu ba.
Ba yanzu ba, ba layin nan.
Wai ma ke me kika ce mai?
A gani yayi zai raina min hankali, kawai tafiya na yi na ƙyale.
Kin man daidai. Kin man daidai, rabu da shi. Ai layin wannan layin mu ba akan wannan layin muke ba, mu ga kan layin da muke. Yanda yake ɗin nan in ya kai ke je aje ki a ciki shikenan fa.
Kai Barau.
Allah. Aka ai na.
Amma ku da taku ba ku ba, in kai ne aka yi ma ba za ka ji daɗi ba. Bariki, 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 alalen gero.
Ah, wa alaikum assalam. Ana ƙara so. Eh, ina ƙofar gida. Eh, to sai kin fito. Ah, wallahi, wallahi. Ai zai gane kuransa. Maryam. Lafiya ana ta ban labarin ki Maryam. Wai haka wai daga Turai kika zo ne ko daga ina? Lafiya lau.
Ya labari.
Mai dumi ma.
To ban in sha mana Barau.
Yawwa, abin da nake so da ke, akwai wani Alaji na. Alaji na mai kuɗi ne. Kuma Alaji na mahaukaci ne a kanku. Inda ya gan ku shi ya zubar da kuɗi, damuna ce ba ki mugunta. Eh, dan haka ki kwantar da hankalinki. Za mu yi ƙoƙari gobe sai ki shirya. Dan kika shirya sai in ɗauke ki mu je, sai in kai ki can wajen alhajin. Eh?
Barau, ba za ka taɓa canjawa ba.
A to mu da ya canji ya shi za mu canja. To yanzu dai duk yanda za a yi dai mu samu zuwa gobe da shirya sai mu je mu ga alhajin ko? Eh.
Barau, Barau.
Maryam, Maryam.
Ba za ka taɓa canjawa.
Eh, a ba ko Maryam da ku ai ba za mu canja ba. A ba. To, a to an zuba ne ko? Da shi ke da Maryam. Shiga daga ciki. Eh, daga shiga ki. Daga shiga ki. Daga shiga ki.
Ku ne
Ai dan gaya miki kwantar da hankali. Ai tun da kika zo na dinga kai ki lungu
Sako can kai ki can, ai duk wani attajirin mai kuɗi, duk wani attajirin mai kuɗi da yake hannunmu sai kin gan shi, sai ya gan ki.
To ai ni abin da nake ta jiran ka.
Za ki karɓa.
A sai surutu ake yanzu na ji magana.
Yawwa.
Kai na abin da nake
Ai kin haɗu. Ai ai
Ni taho mu tafi da Allah.
Ai daga miki. Alhaji ya shiru har yanzu, ya kamata in leƙa mai magana. To kai. Ai Alhaji, ni kaina Alhaji ai in ya gama za mu san da me ya kamata bi. A'a, bari na yau Alhajin magana ko? Kai Alhaji, Alhaji. Oh. Yau. Ki haƙuri fa, na ɗan samu take yarinya. Yarinya sai ka ce amarya. To ki buɗe fuskar ki mana. Ai tunda kin zo nan ai ba ki wata matsala, kawai da abin da za yi.